Ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa a Najeriya wato PDP, Atiku Abubakar, ya ƙaurace wa taron sa hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya kama babban zaɓen baɗi. Shugaba Muhammadu Buhari da wasu 'yan takarar da dama sun halarta kuma sun sa hannu a yarjejeniyar da nihin tabbatar da zaman lafiya gabani da lokacin zaɓen da kuma bayansa. To Isa Khalid ya halarci taron a Abuja, ga kuma rahotonsa.
Wannan yarjejeniya dai, kamar yadda aka tsara ta kuma aka bayyana a wajen wannan taro a nan ɗakin taro inda a jam'iyyu da kuma 'yan takara suka sanya hannu, ta nuna cewa wajibi ne 'yan takara da kuma jam'iyyun siyasa su gudanar da harkokinsu na siyasa ba tare ba da gaba ba kuma cikin lumana, yadda za a kauce wa tashin hankali imma na kabilanci ko na addini ko kuma na siyasa. Sannan 'yan takara da dama ne suka sa hannu a wannan yarjejeniya, ciki har da shugaba Muhammadu Buhari wanda yake wa jam'iyyar APC mai mulki takara, yake neman wa'adi na biyu.
Yawancin fati da suke nan alin mun kai kusan 80. To za a ga cewa na mun yarda akan cewa wannan zaɓe da za a yi, a yi ta lami lafiya. Duk wanda kuma Allah ya ba shi nasara mu bi shi don mu zama kasanmu ta yi zaman lafiya.
To amma kuma wani abin da ya ɗau hankalin mutane da dama a nan shine rashin zuwan babban ɗan takara na adawa, wato Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Kawo yanzu dai babu tabbacin dalilin rashin zuwansa, to amma da dama suna ganin wannan zai iya raunana ita wannan yarjejeniya.
Ban san abin da ya sa ba su zo ba, domin kafin mu zo wannan meeting sai da muka yi meeting da duka political parties.
Duk jam'iyyun siyasa.
Duka suka zo muka yi magana, sannan aka yarda aka sa wannan rana. Mutum ɗaya don bai zo sa wannan ba, ya zai rusa duka abin da aka yi?
A shekarar da zaɓe da ta gabata, wato shekara ta 2015, wannan kwamiti ya sa an kulla irin wannan yarjejeniya tsakanin ɓangaren gwamnati da kuma 'yan adawa a lokacin, inda shugaba mai ci yanzu Muhammadu Buhari, wanda a lokacin yake ɓangaren adawa, ya sa hannu, shi ma shugaba na wancan lokacin wato Goodluck Jonathan ya sa hannu, kuma ana ganin yarjejeniyar ta taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya da lumana a zaɓukan na shekara ta 2015. To amma kawo yanzu ba a san irin tasirin da za ta yi ba a wannan zaɓe na shekara ta 2019, musamman ganin yadda wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa suka ƙauracewa bikin sa hannun.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ɗaruruwan mutanen da aka azabta a Ethiopia sun ce za su nemi diya daga gwamnati. A watan Yuni ne sabon firaministan ƙasar ya je majalisar dokoki inda ya amince cewa hukumomin tsaro sun keta haƙƙin dubban mutanen da aka kama a shekaru 4n da suka wuce. Sakamakon haka an dakatar da jami'an soja da na leƙen asiri fiye da 70. To amma mutanen sun ce wannan bai isa ba. Ga rahoton Usman Minjibir.
Kwanan nan ne aka saki Yonas Gasho daga gidan yari bayan ɗaurin shekaru 2 bisa zargin alaƙa da ta'addanci. Amma ya ce hukumar da ya sha a hannun gandirobobi ta sa yana buƙatar maganin gaggawa domin magance jijiyoyinsa da suka samu lahani da kuma bayansa da ke da rauni.
በሰው ድጋፍ
Ko da magewayi ba ni iya zuwa da kaina, ban iya kwanciya rigingine ko kuma yin tafiya ba tare da sanda ba. Abokaina da yawa a gidan yari sun mutu kafin mu samu sauyin da muka samu yanzu a ƙasar nan. Don haka duk da yake wahalar da na sha matsananciya ce, ina farin ciki matuƙa da na kasance da rai na kuma shaidi wannan sauyi.
Wannan kuma shine Saifi Girma, wanda shi ma ya fuskanci azabtarwa a hannun jami'an tsaro. Labaransu biyu ne kawai daga cikin da yawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ciki da na waje suka tattara bayanansu. Da yawa daga waɗanda aka kama aka azabtar a cikin shekaru 4 da suka wuce matasa ne da suka shiga zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da ta soma a 2015. To amma sabuwar gwamnatin Prime Minister Abiy Ahmed ta kawo sauye-sauyen siyasa da tattalin arziki masu dama da suka hada da kama manyan jami'an soji da na hukumar leƙen asiri da aka zarga da cin hanci da kuma keta haƙƙin bil'adama. Za a iya ganin wasu daga cikin 70 da kawo yanzu aka kama a cikin waɗannan hotuna da aka watsa kai tsaye a gidan talabijin. Gwamnatin ta sha alwashin gurfanar da dukkan waɗanda suka aikata laifi a gaban kuliya. Azabtarwar ta yi yawa ta yadda gwamnati ta amince cewar a kwanan nan ta gano gidajen fursuna bakwai na asiri da kuma wuraren gane a Kuba a nan tsakiyar babban birnin ƙasar. Amma a halin yanzu waɗanda lamarin ya shafa na sa matsi akan hukuncin da ya zarta na zaman jarun ga waɗanda suka aikata lamarin.
Muna aiki don tantance irin halin damuwar da waɗanda aka tsare a baya suka shiga.
Da kuma irin lahanin da suka samu. Don haka babu shakka za mu gabatar da wasu ƙararraki na bin haƙƙi.
Kuma ga mutane irin su Yonas, fatan da suke da shi shine samun adalci nan ba da jimawa ba.
To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. Amurka ta hana tsohon shugaban Gambia da iyalinsa shiga ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurkar ta ce an ɗauki matakin ne saboda Yahya Jammeh yana da hannu a cin hanci da rashawa. Da 2016 yake gudun hijira a Equatorial Guinea bayan ya kwashe shekara 20 yana mulkin Gambiyar. A Amurka, wasu mata biyu masu hidimar coci sun amince cewa sun sace kimanin dala 500,000 don yin yawace-yawace da kuma caca a Las Vegas. Ana jin sun saci kuɗin ne a cikin aƙalla shekaru 10 daga makarantar da suka yi aiki. Bayan ya kwashe shekara 17 yana mulki, shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila ya ba mutane da yawa mamaki lokacin da ya ce zai sauka daga mulki. A wata hira da BBC da ba safai yakan yi ba, Mr. Kabila ya ce ba zai shiga sabuwar gwamnatin da za a zaɓa ba, to amma kuma bai kawar da yiwuwar sake yin takara ba. Wakilin BBC Louis Dewas ta tambaye shi ko zai ci gaba da yin ruwa da tsaki a fagen siyasa bayan zaɓen.
There is nothing that we are going to rule out.
Ba zan kawar da yiwuwar hakan ba. Komai na iya faruwa. Amma a halin yanzu akwai abubuwa da yawa da ke gabana. Sai dai burinmu na gajeren lokaci shine mu tabbatar cewar an gudanar da sahihin zaɓe ba tare da an samu wasu manyan matsaloli ba. Wannan shine babban burinmu a halin da ake ciki.
There's another investigation looking into your family.
Akwai wani bincike game da hannun iyalanka a harkar haƙo ma'adanai. An ce an ba su kwangiloli har 120 na harkar gwal da diamond da dai sauransu. Mecece gaskiya al'amarin?
Well, I probably believe that people who write those reports live in
Wataƙila mutanen da ke faɗin haka suna rayuwa ne a wata duniyar daban da wannan da muke zaune. Na baki damar ki zana mini sunayen iyalaina da aka ba waɗannan kwangiloli. Ba gaskiya ba ne.
Exist.
I believe it was your wife.
Ana cewar akwai matarka da biyu daga cikin 'ya'yanka da kuma 'yan uwansu.
Do you know how old my children are?
Kin san shekarun 'ya'yana? Har a yi maganar cewa an ba su kwangiloli na haƙar ma'adinai? Akwai wauta a cikin wannan magana. Ina fatan wata rana wani zai zo da wata ƙwaƙƙwarar hujja a maimakon a riƙa yin irin waɗannan zarge-zarge nan da can.
Allegations left and right.